الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a mance ba, muna cikin karatun littafinmu mai albarka, a littafi mai suna Badaru Zaujain wa Nafahatul Haramai na babban malami a Aliyul Maliki, wanda idan ba a mance ba muna cikin fasali da yake mana magana akan wanda aure ya wajaba a kansa da wanda ma aure bai wajaba a kansa ba, wanda a wancan karatu da muke na ƙarshe mun kawo hadisai na sallallahu alaihi wasallama da maganganun manya-manyan bayan Allah, wanda idan ba a mance ba za mu tashi a gabar da malam ya kawo mana hadisi yake cewa wa bil jumlati. Nan ne ina jin inda za mu tashi. Malam yake cewa wa bil jumlati, abinda ake nufi a nan shine abinda yake a dunkule. Fannikahu, shi aure, lil qadiri, ga mai iko, alaihi, to lil qadiri alaihi, ga mai iko, to wannan ya zama aure wajibi ne a kansa. Idan lam takul lahu hajatan ilaihi, to idan kuma yana da ikon ya auren amma kuma ba shi da buƙatar auren, yana da kayan, yana da gida a zamanance kenan, yana da gida, yana da lefe, yana da duk abin da ake yin aure, amma kuma bai da buƙatar auren, to ilaihi mustahabun inda ahlul ilmi, to mustahabi ne a gare shi, an soye auren a gurin malamai waɗanda suke ma'abuta ilimi. An soye auren saboda me? Saboda kasantuwar auren ni'ima ce, kasantuwar auren a musulunci ya kwadaitar. Allah madaukakin sarki ya ce a aurar da gwagware, kuma manzon Allah sallama ya ce ya ma'ashar shabab, har zuwa ƙarshen wannan hadisi. So mala yake cewa warawa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu annahu kana yaqulu, an rawaito daga Umar amirul mu'minina dan al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda, yana cewa inni la atazawwaju al-mar'a, ni zan auri mace, wa mali fiha hajatu, koda ba ni da buƙata zuwa gare ta, a ce koda ba ni da buƙatar in yi rayuwar auratayya da ita, wa ada'aha wa mashtahaitaha, ko ba ni da buƙatar rayuwa da ita ta auratayya, a ce in kwanta da ita ko wani abu makamancin haka, to ko ba ni da buƙatar nan zan yi aure, zan aure ta. Ƙila lahu, sai aka ce da shi, wa ma yahmiluka ala zalika ya amirul mu'minin, me ya ɗauke ka izuwa ka yi haka ya amirul mu'minina, ya Umar dan al-Khattabi, me ya ja ka izuwa ga haka? Kala, sai ke cewa hubbi fi an yahruja Allahu minni min yukhatiru bihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama annabiyina yawm al-qiyama. Zan so a ce na kasance daga cikin wanda annabi sallallahu alaihi wa sallama zai alfahari da su da yawan 'ya'yansu a ranar alkiyama a tsakanin 'yan uwansa annabawa. Saboda me? Saboda yana da wato ainihin tarin 'ya'ya. To ko da dai ba shi da buƙatar mata, to zai yi aure don annabi ya alfahari da shi ranar alkiyama, saboda me? Yawan 'ya'ya a tsakanin wato ainihin sauran annabawa. Fa inni sami'tuhu yaqulu, ni na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa alaikum bil abkhar, ina wato gaya muku ku nemi 'yan mata. Alaikum bil abkhar, ina cewa ku nemi 'yan mata, fa innahunna a'zabu afwahan wa ahsanu akhlaqan wa antaqu arjaman wa inni mukhasiru bikum al umam yawm al qiyama. Yace ku nemi 'yan mata, su ne suka fi wato tsarkakakkiyar mahaifa wajen su ta haifa muku 'ya'ya, suka fi kyawawan ta'adoji, suke wato kuma suke tsarkakakku. Ba an ce haka ana nufin zawara ba tsarkakakku ba ne, ko kuma ana nufin kara a auri zawara. A'a, ana so ka auri budurwa domin ita ce wacce manzo Allah yake cewa tula'ibuka tula'ibuha wa tula'ibuka, kai wasa da ita ta yi wasa da kai.
To amma kamar lokacin da ma'aikin Allah sallallahu ya tambayi Abdullahi ko Abdurrahmanu dan Auf, yake tambayarsa kaya aure ne? Sai Abdurrahmanu dan Auf yake cewa eh, na yi aure. An ce malamai suka ce kamshin turaren angwanci ma'aikin Allah ya ji a ga Abdurrahmanu dan Auf. Sai yake tambayarsa kaya aure ne? Sai ya ce eh, na yi aure. Ya ce to budurwa ka aura ko kuwa? Sai ya ce a bazawara na aura. Ya ce haba, ai da ka sani ka auri budurwa, kai wasa da ita ta yi wasa da kai. Ina fata an fahimci. To saboda me su 'yan mata su ne suke kan gabarsu sabanin wato bazawara. Ta Bahaushe yake cewa in ka ga godiya da siddi na gudu, wani ta hullar ta gudu. Ma'ana a nan gabar shine suke cewa wai in ka ga bazawara da ake cewa akwai sakin wawa ko, to kai da kai ne wawan, ba wanda ya saka ba, ka san me ta mai ta taho, abin da ya koro bera daga wuta ya fada, daga rami ya fada wuta, ai kai ka san wutar tafi sauƙi ko? To amma malamai suka ce ba ana nufin kara a wuri bazawara ba, amma an ka samu budurwa tafi. Amma da haka malamai suka ce to ma'aikin Allah kuma na Aisha kadai ita ce budurwa a matansa. Me yasa haka? Malamai suka ce duka matansa manzan Allah salama umarni ne na Allah ya aure su, ba dan raɗin kansa ya gani ya ce na su ba, umarni ne na Allah duka ya aure su, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce ku auri wanda za su kasance masu ‘yan mata, wanda za su zamanto masu yawan haihuwa, bayan yawan haihuwa su kasance wanda zan alfahari da wannan zurriyar da za ku wanzar a gobe alkiyama. Malam yake cewa ya'ani bi qaulihi an taqwa arhaman, ya ce abin da ake nufi da an taqwa arhaman shine ai aqbal lil walad, su ne suka fi kusa da haihuwa. Eh, zaka iya auren bazawara ta gama haihuwa, duk da ita ma budurwar zaka iya aura baka sani ba ba ta haihuwa. Amma malamai suka ce to ya ake gane da manzo Allah yake cewa ya ce ku auri wacce take ma'abociyar haihuwa? Malamai suka ce to in ka tayi sai ka nemi wacce kaga mahaifiyarta tana yawan haihuwa, ko kuma ka kalli kanwan mahaifiyarta kaga tana haihuwa, ko kuma ka kalli yayan mahaifiyarta, ko kuma ita yarinyar ka kalli yayyanta ko kannanta, to ita ma za ta kasance mai haihuwa. Ba bai zama dole ta kasance ba, amma ta yiwu ta zama haka. Malai ce fa in kana hasuran, idan ta kasance ko ya kasance hasuran wanda bai haihuwa, ko bai buƙatar auren ko bai buƙatar mace, au anina, ko kuma wacce ba ta haihuwa ko bai buƙatar namiji, au aqima, ko kuma macen da ta kasance ba ta haihuwa, ya alamu min nafsihi annahu la yulidu lahu, cewar ya sani cewar ba ta haihuwa. Fa inna nikahu lahu mubah, to shi wannan ko shi itan aure a gare shi ya kasance mubahi ne. Ba idan yayi ko bai ba, bai zama dole ba ko ya zama wajibi a kansa. In yayi ko bai ba, ba a wato ainihin kallafa masa ba, a yi masa takalifi ba. Wa amma man ihtajja ila nikahi, wanda ya kasance yana da buƙatar yin aure, walam yaqdiru ala sabri duna nisa, amma ba zai iya yin haƙuri, ba zai iya yin haƙuri wato ba sai da mace. Yana da bashi da ikon yin aure, amma kuma ya kasance yana buƙatar auren. Walam yakun indahu malun yattasiru bihi, wanda ba zai bashi da ikon yayi wato ainihin ɗauɗauniyar auren. Waksha ala nafsihi na'ati, yana kuma tsoron zina a kansa, yana tsoron ya je zina, gashi kuma bashi da ikon yin auren kuma yana buƙatar aure. Fa in lam yatazawwaj, idan bai auren ba, fa nikahu alaihi wajib, to dole ne sai ya aure. Gashi bai da ikon yin auren kuma yana buƙatar mace, kuma ba zai iya kare kansa daga zina ba, yana tsoron faɗa zina. To malamai suka ce to dole ne ya aure. To amma malamai a nan suka ce, wasu suka ce to sai ya auri baiwa. Eh, sai ya auri baiwa. Wasu suka ce a'a, yayi auren, idan yayi auren ko da dai da shubaha ne, kamar yadda mai Askari ya kawo da mai Risala, Ko da da shubaha ne sai kake ci da iyalin naka, madadin ka zauna ka fada ka je kake zina, kwamma a ce wannan laifin zina ya fi laifin waccan shubahar da za ka ke nemowa, baka san da kala abin da ka nemo ba, ka ci da iyalinka. Saboda me? Sharrin zina. Saboda zinar ta fi muni akan wancan abin da za ka nemo. A ce ko da abin da ka nemo baka san halaccinsa ba, baka san haramcinsa ba, to wannan malamai suka ce babu laifi, saboda dai da ka fada zina. Allah ka tsare, Allah ka iya mana, Allah ka hore. Dan haka malam yake cewa a wa man lam yahtaj ilayhi, wanda kuma baya buƙatar zuwa yayi aure, bai da buƙata, waksha Allah ya kuma bima aujabahu Allahu alaihi fa huwa lahu makruh. Waksha yana kuma jin tsoron Allah ya kuma bima aujaba Allahu alaihi, kuma ba zai iya tsayawa ma dama da abin da Allah ya ce ai ba, na yi musu sutura su mata, na abubuwan nan mimul arba'a, mulabbasu wa musharrabun wa mut'amun wa makhsum ko wa makhsur, ko duk dai da sauran abin da ya ƙunshi haka. Shine na farko ci tufatarwa, shi sai na biyu shayarwa, na uku ciyarwa, na huɗu gurin zama. To wannan dole ne mutum ya to shi kuma bai da buƙata ya yi auren, kuma ba shi da wannan abin da zai iya ci da ita in ma ya yi dama. To aka ce fahuwa lahu makarun, to makaruhi ne ma ya auren shi, makaruhi shi kwata ba ma a soye, saboda me? Bai da buƙatar mace. Kuma bayan bai da buƙatar ta, sai ya zamanto cewar abin da ya zamanto na ɗawainiyar rayuwar ba shi da shi, kuma ba zai iya nema ba, to makaruhi ne. Wannan ba Shekul Islam, Hujjatul Islam, Abu Hamad al-Ghazali ko Hamidul Ghazali ya tsawaita bayani cikin Ihya Ulumuddin, je a duba. Mala ya ce faminan nasi, daga cikin mutane akwai man yajibu alaihi nikah, wanda aure wajibi ne a gare shi. Wa minhum man lam yastajib lahu, daga ciki kuma akwai wanda aure ba wajibi ba ne a gare shi. Wa minhum man huwa ja'iz lahu, da akwai wanda kuma ja'izi ne, babu laifi ya auren. Wa mubahun min ghairi istihbab, da kuma akwai wanda mubahi ne ghairi istihbab, ba wai an so ba. Wa minhum man yakrahu lahu ala bainahu, akwai kuma wanda an karhanta ma ya auren. Fal qawlu, abin da yake na faɗi a nan, innahu wajibun alal itlaq, cewar akwai wajibi ne sake, aw mandubun ilaihi, ko kuma wanda wani mandubi ne zuwa gare shi, alal itlaq laysa bi sahih. Akwai wanda wajibi ne auren, akwai wanda mandubi ne alal itlaqi, akwai wanda makaruhi. Wa kadhalika al mar'atu, haka nan ita ma mace, qad yakuna laha makruha, akwai wacce ita ma yake zama makaruhi ne akan ta ta aure, ba wajibi ba ne in dai za ta iya mallakar kanta. Wa amma alwata'i, amma kaga abin da yake na alwata'i shine abin da yake na rayuwar auratayya, saduwa, bi mulkil yamini, da abin da yake na mallakar baiwa. Mulkil yamini shine da Allah yake gaya mana wasu ne waɗanda suke kiyaye farjojinsu ko suke biyan buƙatarsu ga matansu ko kuma ga wato ainihin bayinsu. To duk wanda bai biya buƙatarsa ta nan ba, ya kewaye yake biyan buƙatarsa ta wani gun, to wannan su ne waɗanda suke ƙetare iyaka kuma suke saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Malai ke cewa fa inna ma huwa min qabilul mubah, wannan shi ma yana kusa da abin da yake min qubailun nikah, ay mubah, yana kusa da abin da yake na mubahi. Mutum ya nemi baiwa, ba shi da ikon auren ya, ba shi da abin da zai iya kula da ya, to sai ya auri, sai ya nemi baiwa. Wa ila hadha asharun nazi, da wannan ne mawaki wanda ya raira waƙa yayi nuni, rahimahullahu, Allah ya masa rahama, bi qaulihi, da faɗin sa, yandibu lil muhtaji ma'a amanan na'ati zihibbatin tazawwaju bikra la'ibat. Yake cewa yandibu lil muhtaj, an so ga wato mabukaci, ma'a tare da cewa ammanal anti, wanda ya tsaro gabarin afkawa zina, zuwa ahibbatu, wannan ma'abocin haiba Ko ma'abocin abin da zai ɗauɗa wainiyar rayuwa, tazawwaje, ya aure, bikiran, ya auri budurwa, tula abat, wacce zai dinga wasa da ita. Babu laifi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri budurwa, kuma ita ce Nana Aisha, ko har ma an rawaito yana wasa da ita, suna yin tsere. Ma'aikin Allah ya tashi, idan ya tashi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce su tsira. Kuma suna irin wasanni kamar yadda ya zo cikin littafai da dama. Wata rana ma'aikin Allah ya dawo, sai gana na Aisha tana wasa da wani abu, yake tambayar ta, take cewa ai wannan doki ne, doki ne mai fuka-fuki, doki ne mai fuka-fuki. Sai take cewa manzon Allah doki ne na irin na Annabi Suleiman mai fuka-fuki. Sai manzon Allah yake mata dariya. To wannan babu laifi ka auri yarinya wacce zaka ke wato ainihin tarairayarta. Wa fil adwi, ya zo a cikin littafi yake cewa wal hukumul asli huwa nadab, hukunci wanda yake na ainihi shine mandubi ne. Wa muhallu nadbihi, muhallin wanda yake a ainihin wato ainihin mandubancin shine innar raja'an nasal, innar raja'an nasal, dan komuwa zuwa ga abin da yake na wato tsatso. Aw kanat nafsuhu tashtaqu lin nikahi duna khashyatu zina bi tarki, ko kuma wannan wanda ya kasance a kankin kansa yana samun tsanani da aure, duna khashyatu zina bi tarki, amma kuma yana tsoron fadawa zina idan ya ƙi yin auren. Gashi zai sha wahala idan ya auren, kuma yana shan wahala. To idan kuma bai aure ba, zai iya fadawa, yana tsoron fadawa zina saboda wato ainihin barin auren da ya. Wa yu'radu alwajibu almudiqi, bale ce ana bujiro da abin da yake na wajibi mai tsanani. Dole ne idan mutum ko da zai tsananta, zai sha wahala, dole ne ya aure. Saboda me? Saboda gujewa fadawa waccan zinar da yake ba zai iya mallakar kansa ba. Wa zalika, malai ce saboda haka ne, idza khasha ala nafsihi antu, idan yana jin kansa tsoron zina, wala yadfa'u anhu bisawmi, ko yayi azumi kullun Litinin da Alhamis yana azumi, ba zai iya hakan, ba zai tsare masa buƙatar mace ba, wala ko kuma mace ba za ta hakan ba zai tsare mata buƙatar namiji ba, wala bi tasrin, ko kuma abin da yake na wato ainihin wani jin daɗi da abin da yake na kama da haka, ko a ce yin azumi ko zama haka ba aure ba zai wato ɗai biyu mutum kewa ba. Wa amma law kana yanfa'u anhu bithaumi, amma kaga wannan wanda azumi zai iya tsare mai kankin kansa ba sai ya damu da buƙatuwar aure ba. Dan akwai wanda suke cewa ko sun yi azumi su kamar ma tira su ake, kamar a ɗebi kala ne a ƙara ƙara akan kala, haka suke ji. To malam ya ce a nan gurin bisaumi aw tasra falwajibu wahidun minhuma, cewar idan koyi azumin ba zai iya kame kansa ba, to wajibi ne fa ya aure. Wajibi ne ya aure. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma abin da ya jawo yanzu ake ta shan wahala, matasa suka kasa aure. Wannan duk malam yayi yana karatu ne akan abin da yake na zamanin su. Da kawai an ce an yi aure shikenan, ba lefe, akwati mai taya da za a yi ta wahalar da kai, akwati kala biyar. Wai yanzu mata idan baka kawo wajen an ka biyar, so take ta nata a ka shida, wajen an ka shida so take nata a ka bakwai. Sun manta cewar tsadar rayuwa da wahalhalu shi sa yanzu ba a iya auren. Ina fata an fahimta. To don haka ya zamanto cewar wajibi ne mu sauƙaƙawa kanmu zuwa ga abin da zai yiwu a gare mu. Amma idan ba mu sauƙaƙa ba, gashi dai auren wajibi ne, amma kuma sai ya zama an kasa kuma ya gagaru mutane. Malai ce walakin nan nikahu afdalu lima fil hadis. Sai ya ce da ka zauna kai ta azumi, kai ta shan kanwa da leman tsami, auren shine mafifici, saboda abin da ya zo cikin hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ya ma'ashara shabab, ya ku taron cikowar gwangwazon matasa, man istata'a minkum alba'ata, wanda duk ya samu ba'a, shine abin da zai iya dan samu ya riƙe matarsa, ko da daidai ice ne a jeji ko a gona ya zo ya siyar koyo ciyawa, alal aqal kenan, ko kuma yin dako Alal aqal shine ba'a, ko kuma kana da iko ma na gabaki ɗaya, to falyatazawwaj, to kai aure. Fa innahu aghaddu lil basar. Ma'aikin Allah ya ce wannan shine yafi rintse idanuwa daga gane-ganen matan mutane. Dan yanzu samari sai a hankali, kaga mutum yana ta kallon matan mutane, musamman an taso daga islamiyya zaka ga samari a bakin layi suna ta kallon 'yan mata har sai sun kule, kuma ba aura za su yi ba. To Allah ka tsare. Dan haka ya zamanto cewar kuma malam ya ce wa ahsanu lil farj, kuma shi auren ko kuma yin azumin wanda ya auren shi hakan shine zai fi tsare masa farjinsa. Wa man lam yastati, wanda duk bai sami ikon yin aure ba, fa alaihi bisaw, sai ji ta azumi, fa innahu lahu wija, wannan shine mafita a gare shi, shine magani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka wanda ba shi da iko sai ji ta azumi. In kai azumi za a taimaka ma da abincin sadaka a gida. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dan haka malam ya ci gaba da kawo mana, yake cewa kama taqaddama fi fasalin qabla hadha, kamar yanda ya gabata a cikin fasalin da ya gabaci wannan. Fa yaqdimu nikahu ala sawm, sai ya gabatar da wato ainihin aure akan azumi, wasarar da kuma abin da yake na wasararun tantaqilu daba'ihinna lil walad, abin da zai wato ainihin ƙunshi wato ɗau rayuwar shi yaron, abin da zai ɗau nauyin yaron da shi, shine wasararu tantaqilu daba'ihinna lil walad, abin da zai ɗauki ɗawainiyar yau da gobe na 'ya'yansa. Wa yubahu fi haqqin man la yarju nasal, ko kuma a cikin abin da yake na haƙƙin ma mutumin da shi bai son 'ya'ya. Zaka ga an zo zamanin da wani zai ce shi ɗa ɗaya yake so ko ɗa biyu, wani ma zai ce shi bai son haihuwar kwata-kwata. Wala tamilu nafsuhu ila, kuma bai ma buƙata, ransa ba ta so. Wala yaqta'uhu an fi'lu kai, kuma bai karkatarwa zuwa ga aiki na alkhairi. Wa yakrahu fi haqqi man yaqta'uhu, kuma yake karha, wa yakrahu, to an karhanta fi haqqin man yaqta'uhu an fi'il khairin gairi wajib, cewar abin da yake na karkatarwa ko yanke zuwa ga abin da yake na aikata alkhairin ga waninsa, wannan ya zama wajibi ne. Wa yuhramu fi haqqi man la yakhsha bi tarki zina, amma an haramta fi haqqi man la yakhsha, a cikin haƙƙin wannan wanda baya tsoron bi tarkihi, idan ya bashi azzina zai fada zina. Fala qudratul lahu ala nafqatu zawja, ko kuma baya shi da ikon ya ciyar da iyalinsa, matarsa kenan, aw ala alwata'i, ko kuma bai da ikon a tarawa da matarsa, aw yunfiqu alaiha min haram, to ko ba shi da ikon ma ya ciyar da ita da haram. Maganar da na yi ɗazu, ko da bai da ikon, ana ya ce aw yunfiqu alaiha min haram, ko ya ciyar da ita da haram. In ba shi da ikon ma haka, to an haramta mai yayi ma ya aure. Wal mar'atu karrajul, ita ma mace kamar namiji, illa fi tasra, sai dai wajen kuma ɗaukan ɗawainiyar yau da gobe, wajen yin wajen wajen kuɗin da za a ɗauki ɗawainiyar rayuwar, tunda namiji ne ke ɗaukan wannan rayuwar a kansa Allah ya wajabta. Fa hadhihi sitta masail, wannan su ne matsaloli guda shida bi itibaril wajib, waɗanda suke komawa zuwa ga wajibi, ta hatu fardan mudik, wanda a ƙarƙashin su akwai abubuwa ɗaiɗaiku guda wato ainihin ɗaiɗai, wa mausi'in, ko kuma abin da yake a buɗe. Wa fi Dardari, ya zo a cikin littafi ga malam Dardari yake cewa wa qad yajibu anna kasha ala nafsihi zina, hakika ya wajaba ga wannan wanda yake jiwa kansa tsoron zina. Wa qad yuhrama in lam yakhsha zina, idan hakika kuma an haramta masa in lam yakhsha zina, idan bai jin tsoron zina, ma'ana wanda yake jin tsoron ba zai iya aure ba, ba zai ba shi da ikon yin aure, kuma zai iya afka zina, to wajibi ne a kansa ya aure. Wanda kuma zai iya kare kansa kuma bai zai, ko da bai auren ba, ba zai iya zina ba, to wannan ba dole ba ne a kansa. Ba dole ba ne, ba wajibi ne. Shine ke cewa wa qad yajibu in yaksha ala nafsihi zina, an wajabta masa in dai yana jin tsoron fada zina, to wajibi ne aure. Wa qad yuhram, an haramta mai yin auren in lam yakhsha zina, in baya jin Cewa zai iya zina. In ba zai iya zina ba to haramun ne akan sa ya auren, tunda ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar iyalinsa ba. Wa abda ila nafqihi min haram, to an mai sauƙi, zai iya ciyar da iyalinsa ko da da haram. Au idraran, ko makamancin hakan, au ila tarki wajib, ko kuma abin da zai komuwa zuwa ga wajibi. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allah shi ya bar wa kansa ne. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da za mu dakata nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu al'adam. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, Ubangiji Allah ka haɗa mu al'adam. Na'am.
Ba tambaya? No question.
نعم. أنت نستغفرك ونتوب إليك، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وصلى الله وسلم على خير الأنام سيد الأبرار صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.